Alhamdulillahi, babu wani musulmi da yake jin tsoron makircin masu makirci, tanadin masu tanadi, sihirin masu sihiri, ƙullin masu ƙulli, ya yi riƙo da hasbunallahu wa ni'mal wakil face Allah subhanahu wa ta'ala ya warware maka. Idan ka riƙe hasbiyallahu wa ni'mal wakil ƙafa 1000, ka lazimci wannan, wallahi duk daga wani abu da aka shirya maka mummuna Allah zai warware maka, kamar yadda Allah ya warware wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daga mummunan makircin da aka shirya masa. Wa aradu bihi kaidan, domin sun shirya wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mummunan makirci, amma me ya cece sa? Hasbi Allahu wa ni'mal wakilu. Bambancin hasbi Allahu wa ni'mal wakilu da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, mu ɗauko misalin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne aka shirya ma makircin, ana son ya halaka, an shirya masa wuta a ƙarƙashi. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul aksarin, sun shirya mashi mummunan makirci, sai Allah ya sa su suka kasance daga cikin masu yin asara, ba su dace ba. Daraja mai daraja, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Manzo Allah kuma aka zo aka bashi labari cewa lalle kafirai ɗin nan da suka yi alƙawali sun shirya mummunan makirci, suna da ƙarfi, suna da makamai. Manzon Allah, fakshahum, ka ji tsoron su ko ku ji tsoron su. Fa zadahum imanan. Annabi da sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, maishin mu Allah. Shi manzon Allah da sahabbai. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam shi kaɗai, shi kuma duk wanda ya riko da hasbi Allah wa ni'mal wakil kafa 1000 a duk lokacin da kake jin tsoron tanadin mai tanadi, bi qudratillahi ta'ala, wannan yanayin zai warware, zai zama tarihi, kuma zaka baranta daga makircin masu makirci. Assalamu alayka ya Rasulallah.